Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu kawo muku wani sirri mai ƙarfi muhimmi game da samun wato arziki cikin sauƙi da wadata, da samun rayuwa mai sauƙi, da samun abinci cikin sauƙi. Ba abin da ya gagari Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mun nufi fara kawo muku irin waɗannan bidiyoyi saboda halin da ake ciki na matsi da tsanani. Kamar yadda kowanku ya sani halin da wannan ƙasa ta mu take ciki. To mun himmatu cikin fito da abubuwa masu sauƙin amfani waɗanda za su sauƙaƙa wa mutane halin da suke ciki na daga rayuwa. To idan wannan karan ka fara zuwa wannan tasha tamu ta Najmul Huda TV, ko ma a ina kake kallon mu, ka lalibi tashar mu ta Najmul Huda TV idan kana son ganin irin waɗannan wato shirye-shirye da bidiyoyi masu amfani. To wannan sirri mun fitar da shi ne daga cikin mujarrabat na diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A haƙiƙa diwanin Shehu yana da asraru, yana da wato wani babban al'amari daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ya sanya ake yin yabo ya san ana aro baitocin ne daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda sai ya yi iko, sai ya kimsa maka sannan za ka iya faɗa. Kuma kowa akwai irin abin da Allah yake wato haska masa da irin baiwar da Allah yake masa. To daga cikin wannan irin abubuwa da Allah ya kimsa mana, za mu fitar muku da asirarai waɗanda za su muku amfani cikin yaye hijabi, cikin samun kusanci, cikin ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam, cikin shuhudin shugaba sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa da suke ta'allake da rayuwa. Wani lokacin kuma ma za mu ba ku wasu asiraran, wasu nawafil, wasu addu'o'i daga manzala sallam, duk na samun sauƙin arziki da wadata saboda halin da ake ciki. Mun ƙudiri niyya ne saboda sauƙaƙawa al'umma, mu ma mu taimaka musu da irin abin da Allah ya yassare mana. To wannan ba kowane baiti ba ne ba, face baitin nan da Shehu yake faɗa, alaihi salatullahi thumma salamuhu biha yushalu al-arzaqu wal aishu wal qutu. A wannan baiti yadda ake amfani da shi shine, a mutum bayan ya yi sallan asuba zai istighfari 100, zai kuma ja wannan baiti, alaihi salatullahi thumma salamuhu biha yushalu al-arzaqu wal aishu wal qutu, 129. Duk wanda yake yin wannan kullum, ya 'yan uwana masoya annabi, to Allah zai sauƙaƙa masa samu na arziki a cikin rayuwarsa. Allah zai sauƙaƙa masa rayuwar duk da ƙunci da ake ciki, kuma Allah zai sauƙaƙa masa hanyar samun abinci, yadda zai samu abinci cikin sauƙi. Kada ku manta abin da na ce shine bayan kayan sallan asuba ta kullum, ka yi istighfari 100, sannan ka ja wannan baiti 129. To insha Allah, Allah zai yassare maka samun arziki, Allah zai sauƙaƙa maka rayuwa, Allah zai sauƙaƙa maka samun abinci. ‘Yan uwa, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin videos na gaba domin ganin abin da za mu bujiro muku da shi. Musamman ‘yan uwana mata, ku jira ni a cikin irin waɗannan videos wanda za mu mai da hankali a kan ku sosai, saboda halin da ake ciki ko kuka fi kowa ɗaukan nauyi. Kuma in Allah ya taimaka aka shiryar da mata suka sami sauƙi, suka sami ingancin rayuwa, lallai al'umma za ta samu sauƙin gyaruwa kuma za ta saitu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk wanda ya amfana da abin da muka bayar, muna fata zai wa iyayenmu addu'a, Allah ya ƙara musu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk ma sauran musulmi da suka gabata zuwa ga rahamar Allah. Ku biyo mu a cikin videos na gaba. Ɗan uwanku Almusaddiq Sharif Kano nake cewa sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.